Amma ba'd, uwa musulmai, bayan da muka saurari huɗuba da Larabci, ga ma'anoninta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Huɗubar mu ta yau tana magana ne akan falalar daren Lailatul Qadri da kuma bayyana wace rana ne wannan daren, da kuma kira gare mu gabaki ɗaya da mu zage damtse a cikin waɗannan kwanuka 10 masu albarka wanda za su fara a daren yau don neman dacewa da rahamar Ubangiji. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin dukkanin ibadunmu. Huɗuba ta farko, huɗuba ta fara da gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da kuma salati ga fiyayyen halitta, manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bayan haka, ya ku jama'a, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Kada mu bari ajalin mai iske mu face muna akan addinin Musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarmu muna musulmai masu imani. Ya ku bayan Allah, watan Ramadana wata ne wanda Allah ya keɓance shi da waɗansu abubuwa masu falala ƙwarai da gaske. To daga cikin waɗannan abubuwa wanda Allah ya keɓanci watan Ramadan akwai daren Lailatul Qadri, wanda shine mafi falalar darare, shine mafi fifikon darare. Lailatul Qadri, Allah mai girma da ɗaukaka ya girmama sha'aninsa, ya kuma ɗaga darajarsa da matsayinsa akan sauran darare. Ya fi uwana musulmai, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana falalar wannan dare a wurare biyu a cikin littafinsa mai girma, Alƙur'ani. Wuri na farko, Allah ta'ala ya ce: "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munziri." Allah ya ce lalle mu ne muka sabkar da shi, Alƙur'ani kenan. Sai Allah ya ce fi lailatin, a wani dare, mubarakatin, mai albarka, daren Lailatul Qadr ne. Kun ga a nan Allah ya kira shi dare mai albarka. Sai Allah ya ce fiha yufra'u kullu amrin Hakim. A daren ne Allah ta'ala yake rarraba duk wani al'amari wanda zai wakana a cikin shekara mai zuwa cikin hikima. A wannan daren Allah ta'ala yake kaddara abubuwan da za su faru har zagayowa wata shekara. Wane zai mutu, wane za a haife shi, wane zai yi arziki, wane zai talauce, za a yi kaza wuri kaza, duka abubuwan da za su faru na shekara guda a wannan daren Allah ta'ala yake ware su, ake rubuta su, ake ba mala'ikun da za su zartar su zartar a cikin wannan shekara. Allah ta'ala a wuri na biyu inda ya ambaci wannan dare kuma ya faɗi falalarsa shine sura guda Allah ya sabkar, Suratul Qadari, gaba ɗayanta tun daga aya ta farko har zuwa ta ƙarshe, ayoyi guda 5 suna magana akan daren Lailatul Qadari ne. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle mu ne muka sabkar da shi Alqur'ani a daren Lailatul Qadari. Wama adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai ko menene daren Lailatul Qadari? Ka san kowane dare ne daren Lailatul Qadari? Ka san ko menene daren Lailatul Qadari? Idan baka sani ba, sai Allah ya ce Lailatul Qadari khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadari ya fi darare na watanni 1000 albarka da alkhairi. Me ake nufi da wannan? Wanda ya yi ibada a daren Lailatul Qadari, to wanda zai yi ibada ba a daren ba sai ya yi ibada ta darare 1000, sannan zai iya kamo wancan wanda ya yi a daren Lailatul Qadari. Darare 1000 ɗin nan yana kama kusan shekara 82. Allah ya ce a wannan daren mala'iku suna shiɗowa daga sama, sai ya ce wa ruhu fiha, hadda mala'ika Jibril a cikin mala'iku, bi izni rabbihim min kulli amr. Suna shiɗowa, suna ziyartar wuraren da ake ibada, masallatai, Da gidajen da ake ibada, ake karatun Alƙur'ani, ake sallar dare, suna ziyartar waɗannan gidaje, suna kama wa mutane wajen yin amin akan addu'o'in da ake yi. Allah ta'ala ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Daren gaba ɗayansa aminci ne yake sauka na Allah har zuwa fita alfijir. Lalle wannan dare ya ce ya zama dare mai girma, ya ce ya zama dare mai albarka, ma'abocin ɗaukaka, ma'abocin falala, ma'abocin ƙima mai girma a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Don haka ne ma duk wanda ya raya wannan dare yana mai imani da Allah, yana kwaɗan ladar Allah, Allah zai kankare mai zunubansa gaba ɗaya wanda ya gabatar. Wanda duk aka haramta mu wannan daren, bai samu wannan dare ba, ko bai tashi ya ibada a wannan daren ba, haƙiƙa wannan an haramta masa alkhairi gaba ɗaya, ko an haramta masa alkhairi mai tarin yawa. Ya ku bayan Allah, wannan dare mai ƙima, wannan dare mai daraja, yaushe ne ake samun wannan dare? Yaushe ne wannan dare yake tsayawa? Zance mafi rinjaye na malamai suna cewa wannan dare ana samun shi a bakon ƙarshe na watan Ramadan. Bakon ƙarshe. Idan an ce bakon ƙarshe, to ranar da aka yi azumi na 23 zuwa ƙarshen azumi, to cikin waɗannan kwanukan ake sa ran ana samun daren Lailatul Qadr. Sannan a bakon ƙarshe ɗin kuma an fi ba da ƙarfi ga darare na mara, shine 23 ga wata ɗin, 25 ga wata, 27, 29. Idan mun ce 23 ga wata, muna nufin ranar da aka yi azumi na 22, washe gari za a tashi da azumi na 23. Idan mun ce 25 ga wata, muna nufin ranar da aka yi azumi na 24, washe gari za a tashi da azumi na 25. Idan muka ce 25 ga wata, to 27, muna nufin ranar da aka yi azumi na 26, washe gari za a tashi da azumi na 27. 29 kuma ranar da aka yi azumi na 28, washe gari za a tashi da azumi na 29. Menene hujjar malamai akan wannan bayani? Hujjar su hadisi ne wanda aka karɓo daga Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Manzon Abdullahi dan Umar yake cewa waɗansu mutane cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi mafarki. A mafarkin sai aka gaya musu cewa daren Lailatul Qadari yana shiga ko ana samun shi ne a bakon ƙarshe na Ramadan. Da gari ya waye suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ara ru'yakum. Manzon Allah ya ce ni ma na yi irin mafarkinku. Lalle daren Lailatul Qadari yana fadawa a bakon ƙarshe a watan Ramadan, kamar yadda muka yi bayani baya. Manzon Allah bai tsaya nan ba, sai ya ce faman kana mutaharriha, duk wanda zai nemi daren Lailatul Qadari fa yataharraha fi sab'il awakir, sai ya ce neme ta a bakon ƙarshe na watan Ramadan. Wannan shine hujjar malaman. Amma duk da wannan bayanin, an samo waɗansu bayanai daga waɗansu manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai Ubayyu ibn Ka'ab, Shekul Qurra. Shi yana cewa daren Lailatul Qadari ana samun shi ne ko yana kamawa daren 27 ga wata, shine ranar da aka kai azumi na 26, washe gari za a tashi da azumi na 27. Ubayyu dan Ka'ab ya faɗi wannan maganar ne kamar yadda Zirru ya ruwaito daga wurinsa. Ya ce Ubayyu dan Ka'ab an zo an ba shi labarin cewa Abdullahi dan Mas'ud, shi ma sahabi ne, yana cewa duk wanda ya raya dararen shekara to ya samu daren Lailatul Qadr. Shi a fahimtar Abdullahi dan Mas'ud, daren nan guda ɗaya ne kuma a shekara sau ɗaya ake samun shi.
Kuma a shekarai ba a faɗi watan ba, ba a faɗi kwanan wata ba. Da haka shi a wurinsa in ka raya duka dararen shekara, to ko ma wace rana ya kama ka same shi, tunda ka raya duka dararen. Shi ne abin da yake faɗa. Sai aka zo aka faɗa ma Ubayy ɗan Ka'ab cewa ga abin da Abdullahi ɗan Mas'udin yake cewa. Faƙala Ubayy, sai Ubayy ya ce, na rantse muku da Allah wanda ba wani abin bauta sai shi, daren Lailatul Qadr a Ramadan yake. Kaga ya soke waccan magana ta Abdullahi dan Mas'udin cewa a shekara, sai ya ce a'a, ba a shekara ba ne ba, a watan Ramadan ne, ba shekara ba, a watan Ramadan ne. Ya rantsuwan nan da yayi bai yi togaciya ba, sai ya ce kuma na rantse muku da Allah, ni ɗin nan na san kowane dare ne a cikin Ramadan ɗin. Sai ya ce shi ne daren da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muraya, shi ne daren da mutane za su tashi da azumi na 27. Kaga daren da aka kai azumi na 26, washe gari za a tashi da azumi na 27 ga wata. Shi haka yake faɗa kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito. Ya ku yan uwa musulmai, abin da mu muke cewa a nan shine kowane ɗaya daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya raya kwanukan nan guda 10 wanda suke zuwa. Dararen nan za su fara yau da daddare. Yau mun kai azumi na 19, kenan za mu shiga daren 20 ga wata. To daga wannan dare na 20 ga wata har zuwa ranar da za a ƙara azumi, dukkaninsu darare ne masu albarka, dukkaninsu darare ne masu tsada, kuma tabbas a cikinsu akwai ɗaya wanda shi zai zama daren Lailatul Qadri. Amma wanne ne? Allah ne ya sani. Duk da kamar yadda muka ce wasu malamai suna ganin 27 ga wata. To kar kai kwance ka ce kai sai daren 27 ga wata kawai za ka tashi kai ibada. Kar kai haka ya kai ɗan uwa musulmi. Dama ce Allah ya baka. Waɗansu Allah bai ba su irin wannan damar ba. Wasu suna kwance ba sa lafiya, wasu ma sun bar duniyar ba su ga goman ba. Kai ka gansu da ranka da lafiyarka, kuma sai kai kwance baka tashi kai ibada ba, baka tashi ka roki Allah ba, baka bauta ba Allah da sallah ba, baka karanta Alƙur'ani ba, kana bacci. Dararen nan su zo su wuce ka a haka. In kai haka dan uwa musulmi kayi asara. Mu yi haƙuri, kwanaki 10 ne, mu raya su duka da ibada, mu raya su da karatun Alƙur'ani, mu raya su da salloli, mu raya su da zikirori, mu raya su da istighfari, mu raya su da salati ga manzon Allah, mu raya su da addu'o'i. Buƙatunmu na duniya, buƙatunmu na lahira, mu yi amfani da waɗannan kwanuka mu faɗa ma Ubangiji su. In Allah ya so, Allah mai girma da ɗaukaka zai karɓa mana. Ya ku ƴan uwan musulmi, lalle abin da ya fi dacewa ga kowane musulmi mai azumi shine ya ba da ƙoƙari a waɗannan kwanuka guda 10. Mu yawaita ambatan Allah a cikinsu, mu yawaita karatun Alƙur'ani. Ana kwaɗaitarwa zuwa ga raya waɗannan darare da sallah a cikin dare. A cikin dare mu tashi mu yi sallah. Wasu na yin tarawi ta yi, wasu na yin tahajjud ta yi. Kai wanne ne kake da lokaci, kake da dama za ka iya yi? In tarawi za ka iya yi, yi ƙoƙari ka yi tarawi a masallaci tare da mutane. In tahajjud ce, babu laifi kana iya barin tarawi ɗin ka fito da daddare a yi tahajjud da kai. In kana da ƙarfin iyawa, babu laifi kana iya yin tarawi ka zo ka yi tahajjud. Sai dai abin da malamai suke cewa za ka kiyaye, ba za ka yi wuturi sau biyu ba, za ka bar wuturi ɗaya a cikin guda biyun nan. In kana iya zuwa masallaci, ka zo masallaci. In ba ka iya zuwa masallaci, ka yi a gidanka. Iyayenmu mata, ku tashi a gidaje ku yi ibada. In kuna iya zuwa masallaci da masallacin da za ku je, babu laifi ku nemi izini wajen mazajenku, ku nemi izini wajen iyayenku, ku zo masallaci a ibadan nan da ku. In ba ku samu wannan damar ba, a gida ku yi amfani da dararen nan ku yi ibada, ku yi sallah, ku yi karatun Alƙur'ani, ku yi addu'o'i, ku yi zikiri da makamantansu. Raya waɗannan darare guda 10 shine tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in goman ƙarshe na Ramadana sun shigo, yana ba da ƙoƙari wajen ibada sama da yadda yake a waɗansu kwanaki ba na Ramadan ba. Idan kwanakin nan suka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kai matuƙa wajen bautar Allah, har ta kai ga bai wata mu'amala ta aure da iyalinsa a kwanaki 10 ɗin nan. Ibada kawai ake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tada mutanen gidansa, yana tada iyalansa, ya ce ku tashi a ibada, goman ƙarshe ake. Ina magidanta, ina iyaye, kar ku bar gidanku ya zama cibiyar bacci a goman ƙarshe na Ramadana. Gidajenku su zama cibiyoyi na karatun Alƙur'ani, na sallah, na ambatan Ubangiji. Unguwanninmu su zama cibiyoyi na karatun Alƙur'ani, na ambatan Allah. Garuruwanmu a goman ƙarshe su zama garuruwa na ambatan Allah, garuruwa na karatun Alƙur'ani, garuruwa na sallah, ba garuruwa na bacci ba, ba garuruwa na shagala ba, ba garuruwa na yin abin da bai dace ba. Wannan shine abin da ya kamata ni da kai mu yi a goman ƙarshe na watan Ramadana ɗin nan. Daga cikin ibadu wanda ake so a yawaita, ya ku uwa musulmai, akwai sallah. Sallar tarawih mun yi bayani, kar ka bari ta wuce ka a cikin goman ƙarshe ɗin nan. Karatun Alƙur'ani, karatun Alƙur'ani ka yawaita shi a cikin dararen nan. Muna kira ga iyaye mata, ko kina jinin al'ada ya halatta ki karatun Alƙur'ani. In kina iya da ka, ki da ka. In ba ki iya da ka, ya halatta ki ɗauki Alƙur'ani ki karatu, amma ba za ki sallah ba. Shine musulunci. Ya kai ɗan uwa musulmi, yi ma kanka hisabi. Yau mun ci kwana 20 ana azumi, kwana 19. Tsaya ka duba ka gani me kai a cikin kwanaki 19 nan. Kai ka yi abin da kana ji Allah zai dube ka ya maka rahama? Ko ka yi sakaci, dama ta wuce ka, baccinka ya yi yawa a cikin waɗannan kwanuka, wasanni da shagala sun janye ka? To kana da dama, an shiga gaba ta ƙarshe ta wannan azumi, shine goman ƙarshe. Yi ƙoƙari ka gyara kuskuren da kai a waɗancan kwanuka. In kau ka samu ayyukan ka masha Allah, to yi ƙoƙari ka gode ma Allah, sannan ka dawwama a kansu a haka. Ya ku yan uwa musulmai, mu raya waɗannan kwanuka masu albarka, akwai albarka a cikin su. Kar mu yi bacci, kar mu yawaita bacci, mu tashi tsakar dare mu yi ibada, mu yi addu'o'i, mu yi karatun Alƙur'ani, mu yi zikiri, mu yi sallah. Muna kira idan an zo addu'o'i, ku sa Najeriya cikin addu'a. Najeriya ƙasar mu ce, kuma tana buƙatar addu'a. Ku sanya ta a cikin addu'a, musamman abin da ya shafi tsaro. Tana cikin matsala ta tsaro. Ba inda ake zaune lafiya a ƙasar nan, sai dai a ce wani wuri ya fi wani wuri sauƙi. Mu Allah ya jaraba mu, jihar mu tana daga cikin wuraren da abin ya fi tsanani. To bayan mun sa Najeriya, mu sa jihar Katsina addu'a. Mu sa jihar Katsina addu'a, mu roƙi Allah ta'ala ya yaye mana wannan hali na rashin zaman lafiya. Wannan satar mutane da kashe mutane da ƙona garuruwa da sauran ayyukan ta'addanci wanda suka mamaye da yawa daga cikin ƙananan hukumomi a jihar Katsina. Mu roƙi Allah ta'ala ya canza mana wannan hali, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Don Allah, duk wanda zai yi addu'a kar ya manta da wannan addu'a. Mu yi ma ƙasar mu addu'a, mu yi ma jihar mu addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya. Mu roƙi Allah ta'ala ya yaye mana wannan ta'addanci da ake yi. Mu roƙi Allah ta'ala waɗannan miyagun mutane, 'yan ta'adda wanda ba su da imani, ba su da tausayi, masu kashe mutane, masu satar mutane, masu ƙona garuruwa ba laifin baƙi ba laifin fari. Mu roƙi Allah ta'ala, Allah ya mana maganinsu. Mu roƙi Allah ta'ala ya mana maganinsu. Mu roƙi Allah ta'ala ya raba mu da su. Mu roƙi Allah ta'ala ya ɗauki mataki irin wanda ya dace a kansu. Mu roƙi Allah ta'ala ya halakar da su. Mu roƙi Allah ta'ala ya kama su. Mu roƙi Allah ta'ala kar ya ba su nasara. Mu roƙi Allah ta'ala su zama tarihi a bayan ƙasa. Don Allah, in za mu yi addu'a, mu sa wannan addu'ar, kar mu manta. Mu yi addu'a halin tsada na rayuwa da muke ciki, mu roƙi Allah ta'ala ya janye mana.
Allah shine mai azurtawa, shine mai shimfiɗawa, shine mai riƙewa. Allah ya azurta mu, Allah ya wadata mu, Allah ya yalwata mana abinci, Allah ya ba mu sauƙin rayuwa. Kar ka manta da wannan addu'ar. Babu laifi daga nan sai ka yi kanka addu'o'i naka, ka roƙi Allah buƙatunka na duniya, ka roƙi Allah buƙatunka na lahira, na lahira su yi muhimmanci. Ka roƙi Allah aljanna, ka roƙi Allah ya kare ka daga azaba a wutar jahannama, ka roƙi Allah ya baka sauƙin kwanciyar kabari. Waɗanda iyayensu suka rasu, mu roƙi Allah ta'ala ya ji ƙan iyayenmu, mu roƙi Allah ta'ala ya gafarta musu, mu roƙi Allah ta'ala ya sa kabarinsu ya zama yanki na aljanna, mu roƙi Allah ta'ala kada kabarinsu ya zama rami daga ramukan wutar jahannama. Waɗanda iyayensu ke raye, mu roƙi Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, mu roƙi Allah ta'ala ya musu albarka akan hidimar da suka yi muku. Mu roƙa ma 'ya'yanmu shari'a, mu roƙa ma 'ya'yanmu shari'a. Allah ya shirya mana su, Allah ya kimtsa mana su, Allah ya ɗora su akan tafarki na addinin Allah. Allah ya sa rayuwarsu ta zama rayuwa mai kyau, rayuwar da musulunci da musulmai za su yi alfahari da su. Duka irin waɗannan addu'o'i, 'yan uwa musulmai, mu roƙa mu kawunan musu, mu roƙa wa ƙasar mu, mu roƙa ma al'ummar mu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana waɗannan kwanuka guda 10, Allah ya ba mu ikon yin ibada a cikin su. Idan mun yi ibadar, Allah ta'ala ya karɓa mana, Allah ya rubuta a mizanin mu na gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mun shiga cikin bayinsa wanda zai magafara, wanda zai marahama, wanda zai yanta daga wuta zuwa aljanna. Allah, muna roƙonka ka nuna mana azumin nan lafiya ƙarshen sa, ka maimaita mana wani irin sa a nan gaba shekaru masu yawa. Allah, kai ne mai iko akan haka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.